Silar rushewar rayuwata, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Zuwa na yi na duka a gaban gawar na fashe da kuka mai cin rai. Ji na yi baki ɗayan duniyar ta tsaya min. Duk da kisa ba baƙon abu ba ne a wurina, wannan shi ne wanda ya fi tsaya min a rai. Ganin ƙaramin yaro ne na kashe. Na ji na ƙara tsanar kaina da rayuwata. Ji na yi da wannan ƙasƙantacciyar rayuwar da nake yi, gwara mutuwa. Alamar motsi na ji a bayana, hakan ya sa ni waigawa. Alhaji Muttaka ne tsaye waje guda ya kafe, don tsananin tsoro ganin abin da Raihana ta aikata. Cikin ɗari-ɗari ya matso kusa da gawar yaron yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kam na shiga uku, na ga ta kaina. Ke da kin riga kin ɗauki ran jikana. Dan Allah ni ki bar ni haka. Ke ni wallahi idan ma kina son na sake ki sai na sake ki. Ki je sai ki auri walwalin saurayi. Ya dama ke ina ni ina ke. Ki sai irin handsome guy ɗin nan shine ya dace ki. Amma ni kina ganin fuska duk ta muje tsufa ya kama ni. Ga hanci na kamar an bugan. Ga baƙar fuska kamar ta gwaggon biri. Ke ni wallahi na san ko ni ban yi miki adalci ba da na aure ki. Kuɗin da mahaifinki ya ci na yafe mishi. Amma dan Allah ki ƙyale ni ba kar ki kashe ni. Wallahi ban shirya mutuwa ba. Yarinya, kuma wallahi wannan gawar ba ma zan nuna na san wani abu ba game da gawar yaron nan. Kawai zan yi duk yadda zan yi ganin ba a gano abin da ya kashe sa ba. Zan ce ƙusa ce ta cakar mishi wuya. Kafin na kai asibiti ya mutu. Ya ƙarashe zancen kamar ya fashe da kuka. Tunda ya fara maganar nake kallon shi, wai ya sake ni. To idan ya sake ni na tafi, ina zan je? Na tambayi kaina. Ƙala ban ce mishi ba, na tashi na wuce site ɗina. Tana tafiya Alhaji Muttaka ya sauke wata nannauniyar ajiyar zuciya. Kanan ya ƙura ma yaron ido yana faɗin, "Allah sarki Sudais, ni na riga na janyo maka mutuwa wajen shegen rashin mutunci na. Gashi na ja maka mutuwa." Yana gama faɗar hakan ya saɓi gawar yaron yana nufar sashen Zaliha. Yana shiga ya dire ma Zaliha gawar a gabanta. A matuƙar razana ta miƙe tana faɗin, "Alhaji, me ya faru da Sudais? Idan ba gizo idanuwa na ke man ba, kamar gawar Sudais nake gani." Madadin Alhaji Muttaka ya bata amsa kawai sai ya fashe mata da kuka. Kallon shi Zaliha ta sake yi tana faɗin, "Alhaji, yanzu fa ba lokacin kuka ba ne. Ka faɗa min abin da ya faru." Cikin muryar kuka Alhaji Muttaka ya ce, "Zaliha, ba gizo idanuwanki ke yi miki ba. Tabbas, gawar Sudais ce. Yana tsaka da wasa ya faɗo kan wata ƙusa ta cakar mishi wuya. Ina zuwa na ɗauke shi don na kai shi asibiti. Kafin na kai shi Allah ya karɓi abinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shi ne abin da Zaliha ke faɗi. Kallon Alhaji Muttaka ta yi, ta ce, "Muttaka, kuka ba naka ba ne. Addu'a ya kamata ka yi mishi. Ka rasa iyayenka da matarka da 'ya'yanka. Ka yi haƙuri ballantana jikanka. Yaro wanda bai san komai ba. Allah ya ji ƙanshi da rahama." Zaliha ta faɗa fuskar ta ɗauke da damuwa sosai. Kallonta Alhaji Muttaka ya yi yana faɗin, "Zaliha, duk ba wannan ba. Dole ne na yi kuka, ni kaɗai na san cikin tashin hankalin da nake ciki. Ki bar ni kawai, ki man addu'a." Ya faɗa yana miƙewa ya fice. Kallon shi Zaliha ta yi tana girgiza kai. Don kwanan nan ta rasa gane kan Alhaji Muttaka. Kullum idan zai fita sai ya ce ta yi mishi addu'a, saboda rayuwar shi na cikin haɗari. Wayarta ta ɗauka ta kira 'yarta, mahaifiyar Sudais, ta ce ta zo tana neman ta. Bata faɗa mata abin da ke faruwa ba don kar ta ɗaga mata hankali. Ko da ta zo, sai da Zaliha ta yi mata 'yan nasihohi sannan ta faɗa mata rasuwar Sudais. Kausar ta yi kukan rasuwar ɗanta kamar ba gobe, don shi kaɗai Allah ya bata. Bayan ta yi kusan shekara 15 Allah bai bata haihuwa ba. Sai dai ta ɗauki komai bisa ƙaddara ne. Ta san Allahn da ya bata Ya fi ta so, shi ya sa ya amshi abinsa. Haka aka yi wa yaron sutura aka kai shi makwancinsa. Ni kam tunda na shiga nake rusgar kuka, ji nake duniyar ta ƙara min ƙunci fiye da yadda take min. Rabon da na ce na yi farin ciki har na manta. Rayuwata ba ta da wani 'yanci. Ba dai safiyar Allah ta fito ta koma ba, ban zubar da hawaye ba. Tunda nake kisan mutane, ban taɓa jin wanda ya tsaya min a rai ba kamar wannan. Ina ji aka yi wa yaron sutura aka kai shi makwancinsa. Ji nake da ma ni ce na mutu, ko zan huta da azabar duniya. Ko an samu a rage babbar annoba a cikin duniya. Haka na kwanta ina ƙara jin wani sabon yanayi a tare da ni. Ko da na kwanta ina rufe idona na ganni cikin wannan ruɓaɓɓen tsohon gidan da na kassara Abba a ciki. Zaune, in banda kuka babu abin da nake. Ina cikin kukan ne sai ga halittu biyun nan da nake gani sun zo man. Sai dai yau har da wata yabuɗaɗɗiyar tsohuwa a bayansu. Suna zuwa bisa kaina suka tsaya. Ɗago da idanuna na yi da suke zubar da hawaye na kalle su ina faɗin, "Tabbas ku ne silar jefa ni cikin bahaguwar rayuwar nan. A cikinku akwai mai amfani da ruhina. Kuma ku sani, wallahi yadda kuka kassara min rayuwa, ko mu daɗe ko ba jima sai na ɗauki fansa. Ba don komai nake son zama shahararriyar matsafiya ba sai don ku. Yadda kuka lalata min rayuwa sai na lalata taku fiye da yadda kuka yi ma tawa rayuwar." Wata shaiɗaniyar dariya suka fashe da ita su ukun, kafin su gimtse bakunansu. Kallo na ɗaya daga cikinsu yayi yana faɗin, "Tun kafin ki fara ɗaukar fansa, mu za mu ida lalata rayuwarki gabaki ɗaya." Ya faɗa yana buɗe wani tsohon ɗaki da ya riga ya yi ƙura. Yana buɗewa wani gurnani mai ban tsoro ya dinga fitowa ta cikin ɗakin. Kallo na yayi yana umurta na da na shiga ɗakin. Ja da baya na dinga yi, ina girgiza masa kai hawaye na bin kuncina. Tunkaro ni ya dinga yi har ya cin mani. Yana jawo ni da ƙarfin tsiya, ina turjewa. Yana ja na har ya kai ni wannan ɗakin mai bala'in duhu. Wasu surƙulle suka kama da matar nan. Suna gamawa aka yi wata masifaffiyar tsawa wacce ta sa kunnuwana toshewa daga jina na waƴansu sakanni. Ban gama tsorata ba, sai da na ga abu mai bala'in tsoratarwa. Hankalina bai ida tashi ba, sai da ya damƙo hannuna da hannun shi mai masifar zafi, kai ka ce garwashi ne. Idanuwan shi kaɗai nake iya gani jajaye kamar garwashi. Gashi suna zubar da jini. Sandarewa na ƙara yi waje guda don jin wani abu mai kama da icce na ƙoƙarin shiga ta ƙasa na. Ban ida dawowa daga suman wucin gadin da na yi ba, na ji an tura man shi. Wata mahaukaciyar ƙara na saki, ina faɗuwa wajen sumammiya. Nuraim, dukkan wasu al'amura na Nafisa ya riga ya sa mata ido, ita da mahaifiyarta. Sai dai har yanzu bai gano komai ba. Don Nafisa dukkan wani motsin Nuraim tana sane da shi. Zaune yake, Nafisa ta zuba mishi shagwaɓa kala-kala. Duk abin da take, sam hankalin shi bai tattare da shi. Mamadin ya ji daɗin abin da take mishi, sai ma wani haushinta da ya kama shi. Kwaɓe hannunta ya yi da take ta shashafa shi da shi. Ɗago fuskar ta ta yi tana faɗin, "Honey, me haka kuma? Ko baka ji daɗin abin da nake maka ne?" "Eh," ita kaɗai ce ta fito bakin shi. Yana miƙewa ya shige toilet ya ɗauro alwala, ya zo yana nafulfuli da karatun Ƙur'ani. Sai da ya raba dare yana ibada sannan ya tafi ya kwanta. Ko da ya je, ya iske Nafisa har ta riga da ta yi bacci. Ƙaramin tsaki ya ja yana kwanciya. Ana kiran asuba ya farka ya yo alwala, ya zo yana tada Nafisa. Tana tashi ya yi ficewar shi masallaci. Yana fita Nafisa ta ja ƙaramin tsaki tana faɗin, "Aikin banza kawai, Zai zo ya tada ni daga bacci. Ni dai na san ko da na yi sallar nan ba ma zan shiga aljanna ba, saboda baƙaƙen ayyukan da nake aikatawa. To don me zan ɓata lokaci kan sallah? Ina, gara na yi kwanciyata na more duniya. Tana kaiwa nan ta gyara kwanciya, bacci mai daɗi na sake ɗaukar ta. Shi kan Nuraim yana fita masallaci aka yi sallah ya fara karatun Alƙur'ani, sai da rana ta ɗan fara fitowa sannan ya rufe. Yana fitowa kai tsaye part ɗin Momi ya nufa. Yana shiga ya iske Hamida na gyaran falon Momi. Gaishe shi Hamida ta yi, da fara'a a fuskar shi ya amsa mata. Yana faɗin, "Ina Momi take?" "Lazimi take yi, amma na san ta kusan gamawa." Hamida ta faɗa tana dawowa kusa da Nuraim ta zauna. Ita ma kyakkyawar matashiya ce. Zama ta yi tana ma Nuraim surutu, har sai da ya gaji ya kora ta. Ya ɗan daɗe sannan Momi ta fito. Da murmushi ɗauke a fuskarta ta ƙaraso tana faɗin, "Son, na san tun ɗazun kake jira na. Ga shi na tsayar da kai, na san kana son zuwa ofis." Sakkowa ya yi daga saman kujerar ya duƙa yana gaida Momi. Da fara'a ta amsa mishi. Sun ɗan taɓa hira, sannan ya tafi. Yana zuwa ya iske Nafisa ta gama haɗa breakfast. Wanka ya shiga ya yi, ya shirya cikin wata haɗaɗɗiyar blue ɗin shadda. Ya fito yana ta zuba uban ƙamshi. Ko da ya fito, bai take cikin shi sosai ba ya fita. Ko da securities ɗinsa suka zo, yau ma gwadawa ya yi bai buƙatar su. Ya yi ficewar shi shi kaɗai. Gudu yake ta shararawa bisa titi. Wata kwana ya shiga wacce babu kowa a hanyar, haka ya dinga gudu. Har ya shiga cikin wani daji. Yana zuwa daidai yana cikin tafiya, ya ga kamar mutum zaune a hanya. Horn ya dinga yi, amma ko motsi ba ta yi ba. Ta haɗa kanta da gwiwa. A fusace ya fito, ya ga wace 'yar rainin hankalin ce ta zauna kan tsakiyar hanya, kuma a dokar daji. Sai dai yana tunkarar wajen ya ji zuciyar shi na ta bugawa, wanda ya rasa dalili. Dukkan wani tako ɗaya da zai yi, daidai yake da bugawar zuciyarsa. Yana zuwa ya ga yadda ta haɗa kanta da gwiwa, sai da ya tuna mishi da wacce yake mafarkin gani da samunta. "Baiwar Allah, me ya kai ki zama cikin dokar daji ke kaɗai, kuma kin zauna a hanya?" Fuskar ta ɗago wacce ta yi dage-dage da hawaye, ga jini ta ƙafafuwanta. Kallon shi ta yi, hawaye na bin kuncinta. A hankali ta furta, "Bawan Allah, kamar yadda Allah ya taimake ka, ina son ni ma ka taimake ni." A matuƙar razane ya ɗago da fuskar shi don jin muryar da ba zai taɓa mantawa ba har ya koma ga mahaliccinsa. Kallon ƙwayar idonta, muryar shi na rawa yake nuna ta da yatsa yana faɗin, "Ke ce nake gani? A halin yanzu kuma a gabana? Na daɗe tsawon kwana da kwanaki ina neman ki, ko don na taimake ki daga hannun azzaluman mutanen can. Ashe da rabon na ganki?" Ya faɗa fuskar shi na nuna tsantsan farin ciki da annashuwa. Kallon shi nake cikin tsantsar mamaki. Cikin raunanniyar muryata nake faɗin, "Bawan Allah, ni a ina ka san ni? Duka daga haɗuwarmu za ka ce ka san ni? Sai dai na ji ka faɗi wani sirri na rayuwata, wanda ba kowa ba ne mutum ne daga haɗuwarmu zai san da shi ba." Na ƙarashe zancen da kafe shi da manyan idanuwana, waɗanda duk suka kumbura saboda tsabar kukan da nake sha. Cikin takun shi mai natsuwa ya tako har zuwa gabana yana kafe ni da manyan idanun shi. Sannan ya sakar man wani lallausan murmushin da sai da ya sa zuciyata bugawa. Da sauri na ce, "Astaghfirullah." Tunawa da na yi da aure a kaina. Saurin janye idanuwana na yi daga kan shi, don jin wani abu na yawo a jikina. Cikin sweet voice nashi mai fidda daddaɗan sauti yake furta, Tsawon shekara 2 kenan da saninki a duniyar mafarkina, wanda ba lallai ki san ni ba. Ko da yaushe kikan zo min da kukan taimakonki. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.